Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Mafarkin buɗewar hannu yalal arziki ne. Dunƙule hannu kuncin dukiya ne. Mafarkin gashi a tafin hannu bashi ne da bakin ciki. Wanda ya ga gashi a bayan tafinsa to asara ce. Mafarkin barci tsoro ne, amma abin da ake tsoro zai gushe. Mafarkin haila laifi ne babba mutum ke aikatawa. Mafarkin alwala biyan buƙata ne. Mafarkin haihuwar ya mace to mutum zai ci bashi. Mafarkin kisan shahidanci samun kusanci ne a wajen la. Wanda ya mafarkin kogi ya sha kansa to bakin ciki ne. Mafarkin duk wani mamaci cikin sifa mai kyau samun ni'ima ne. Wanda ya mafarkin ya mutu ba a binne shi ba to zai rinjayi maƙiyinsa. Mafarkin rana da wata a waje ɗaya da hasken su auren mace ne kyakkyawa ne. Mafarkin ruwan sama a gida samun ɗaukaka ne. Mafarkin cin naman saniya ko shan nononta samun dukiya ne. Mafarkin sallar gawa tsira daga laifuka. Mafarkin shan ruwan sama gare gare alkhairi ne. Mafarkin kashi a shimfiɗa to mutum zai saki matarsa. Wanda ya mafarkin marar lafiya ya shiga gidansa to inda yana da marar lafiya a gidan mutuwa zai yi. Mafarkin karyewar madubi mutuwar mata ne. Mafarkin jin ishirwa sauyin aure ne. Mafarkin fitsari a bakon waje to aure ne. Mafarkin hira da wanda ya mutu tsawon rai ne. Mafarkin fitsari a rijiya to ciyar da dukiya ne saboda Allah. Mafarkin faɗawa rijiya to yin tafiya ce. Mafarkin saukowa daga tudu baƙin ciki ne. Mafarkin shan ƙwai ɗanye cin dukiyar haramu ne. Mafarkin taje kan da mata jiyayar baƙin ciki ne. Mafarkin rabul harshe biyu lal ƙarya ne. Mafarkin wani abu kyakkyawa samun alkhairi ne. Mafarkin kuka baƙin ciki ne. Mafarkin mutuwar mahaifiya to ɓacin hali ne ko ƙare dukiya. Mafarkin da kyakkyawar mace samun da daɗin labari ne. Mafarkin shan nono samun baya ne daga mai mulki. Mafarkin yin bulo tsoron mutuwa ne. Mafarkin fitsari a farfajiya samun haifar yaro ne malami. Mafarkin sallah biyan buƙata ne. Mafarkin cin ƙasa samun dukiya ne gwargwado cin ƙasa. Mafarkin tufkar igiya tafiya ce mai nisa. Mafarkin haihuwar ɗa namiji to haihuwar ya mace ne. Wanda ya mafarkin kowa ya mutu saura shi kaɗai to makancewa zai yi. Mafarkin ana yi maka aski idan ana bin ka bashi zaka biya. Mafarkin zazzaɓi to afkanu ne cikin hallaka. Wanda ya mafarkin mai arziki yana dukansa to tufafi zai bashi. Mafarkin dafa wani abu idan abun ya dahu to zai samu abin da yake nema. Mafarkin ana yi maka ƙaho wadata ce. Mafarkin hanguwa gida a nesa samun duniya ne a nesa. Wanda ya mafarkin in bashi da aure zai yi. Mafarkin wankan haila to bana daga laifi. Mafarkin sa zobe samun kuɗi ne bayan wahala. Mafarkin saran maciji faɗa cikin musifa ne. Mafarkin wanka da ruwan rijiya in a ɗaure kake za a sake ka. Wanda ya mafarkin maciji a rataye a wuyansa to zai saki matarsa. Wanda ya mafarkin wanka da ruwan zahi rashin lafiya ne. Wanda ya mafarkin ya mutu an binne shi to zai tafiya mai nisa. Mafarkin haila ga namiji aikata saƙo ne. Mafarkin haila ga mace yana nune tana aikata laifi ne babba. Mafarkin shiga sabon gida samun gida ne. Mafarkin yanka bakar kaza samun auren budurwa ne. Mafarkin aikin haji kyautata addini ne. Mafarkin babban birni to bani daga sabo. Mafarkin ɗaukan yaro samun sa mafarki ne, samun tawada, samun saɓani ne da mata ko yan uwa. Mafarkin jini a riga bai san inda ya samu ba to za a yi masa ƙarya. Wanda ya mafarkin ya zama likita to zai samu matsayi babba. Wanda ya mafarkin yana shayar da nono to zai samu wadata. Mafarkin shan ruwa haihuwa ce. Mafarkin tsaho ƙarin girma ne da ilimi ko wadata. Wanda ya mafarkin ya tashi daga gidansa ya koma gidan da bai san ko ina ne ba mutuwa ce. Wanda ya mafarkin yana tashi kamar tsuntsu burin shi ne ya mishi yawa. Mafarkin fuska ta caɓe da jini to sallarsa bata kyautata. Mafarkin hauka samun dukiya ne. Mafarkin sallar juma'a samun alkhairi ne babba. Mafarkin cin abinci mai zafi kyautata rayuwa ce. Mafarkin jin yunwa samun dukiya ne. Mafarkin raƙuma da yawa alloba ce. Mafarkin sakin mata saki ɗaya ko biyu to barin aiki ne ko kasuwanci. Mafarkin shiga duhu zalunci ne. Mafarkin harbin kunama samun alkhairi ne. Wanda ya mafarkin ya yi wanka, wanda ya mafarkin ya yi kashi mai yawa yake, in dan zai wata tafiya to babu alkhairi. Mafarkin hutu a inuwa gushewar bakin ciki ne. Mafarkin shiga aljanna farin ciki ne. Mafarkin faɗuwar katanga wani ƙasaitar laifi ne. Mafarkin inuwa ga macen da bata da aure samun miji ne mai dukiya. Mafarkin ayon wani abu mai kyau to haɗuwa da bakin ciki ne. Wanda ya mafarkin taimama samun yayar bakin ciki ne. Mafarkin wanke tufafi bayanin wani buya lamari ne. Mafarkin shanya tufafi sabo yayar bakin ciki ne. Mafarkin jin kishirwa to yin aure ne.
Mafarkin tsarewa daga shiga aljanna saɓare muhimman alƙawali ne. Mafarkin faɗawa daga kan dutse rashin lahiya ce. Mafarkin iwa mutane jawabi akan wani tudu samun ɗaukaka ce. Wanda ya mafarkin wani mutum mummuna na neman sa, to wani mummunan lamari ne zai faru gare shi. Wanda ya mafarkin maciji ya yi kurum bai sare shi ba, to kuɗi ne. Wanda ya mafarkin yana cin naman sa, to zai cinye dukiyarsa. Mafarkin turuwa na bin jiki mutuwa ce. Mafarkin tafiya da horin takalmi rabuwa da ɗan uwa ne ko aboki. Mafarkin cin wuta cin dukiyar marayu ne. Mafarkin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama arziki ne babba, yayi bakin ciki ne. Mafarkin haihuwar ya mace cin bashi ne. Wanda ya mafarkin ruwa yana bubbugowa daga jikinsa yana alwala da shi, yayi bakin ciki ne. Mafarkin bubbugowa ruwa daga ƙasa samun alkhairi ne. Wanda ya mafarkin wuta ta ci kayansa, to wata musifa ce za ta same shi. Mafarkin wankan janaba da ruwa mai tsarki yayewa daga bala'i. Mafarkin kifi biyan buƙata ne. Wanda ya mafarkin ya yi wanka ya sa kayansa, to bakin ciki ne zai yanke masa. Mafarkin ciki cin dukiyar mutum ce da yayansa. Mafarkin alwala da ruwa mai tsarki yayewar bakin ciki ne. Mafarkin sa kayan mata bakin ciki ne babba tamat. Sai mutumin gaske Allah yake nuna mishi irin haka. Wanda ba mutumin gaske ba in yayi ma shararatu ne,